Bismillahir Rahmanir Rahim. Haramtacciyar soyayya kashi na 24. Ta ce, "Yaya, laifi suka yi miki 'ya'yan naki?" A'a, kawai ku bar su su yi ta tafiya, idan da rabon cikin ya rayu zai rayu. Yaya, me kike nufi? Ba za ki gane ba, kawai ki yi abin da na ce. Shi dai yana duƙe yana jin su, ba abin da yake yi sai murmushi tare da dukar da kanshi ƙasa. Ko dai mama ta gansu ne, shi yasa take overreacting. Ya ɗaga kafaɗa alamar oho, ta miƙe ta ce, "Ni ki mayar da ni gida." Ta ce, "To yayan mu tafi har da Safinar?" I, amma ki sauke ta gidan Halima ko ki bar ta mijinta ya kai ta, ni dai mu wuce. Anti Rukayya ita ma kallon tuhuma take aika masa Sagir da kuma alamar tambaya. Me kuka yi? Ya girgiza mata kai alamar bai da masaniya. Haka suka fito daga ɗakin. Anti ta kalle ta ce, Yaya Sagir ya sauke ki gida, ni bari mu wuce da Safina." Har za ta ce ba ta so, amma sanin halin shi zai iya wucewa da ita gidan shi yasa ta ce to. Wanda hakan san bai yi ma Oga Sagir daɗi ba. Ita kanta Safina ta fahimci kamar mama fushi take yi da su. To ta gansu ne? Haka dai suka rabu yana aika mata da kallo har mama ta shiga motar, bai tayar ba sai da ya ga sun fara fita. Ta ce, Allah dai ya so ne da ba kai zaka tuƙa mu duka ba, ƙila garin kallon ta kaje a banza ka jefa mu rami." Shi dai bai ce komai ba har ya dire ta a gidanta. Ta fito tana cewa, "Yau sai dai ka yi a gaban iyayenka, suna can, ba dai a gidana ba." Ya yi dariya kafin ya ja motar shi ya wuce. Safina kuwa tun a mota anti ke tambayar ta me suka yi. Ta ce, "Ba komai anti." Kin san halin yaya akwai faɗar rashin gaskiya. Zuciyarta wannan karan kam tana da gaskiya, duk kuma laifinta ne. Ta san halin Sagir sarai, bai da haƙuri da kuma kunya, gashi ita ma ya koya mata. Gaskiya idan har mama ta gansu ne daren jiya, to lallai sun tafka abin kunya. Har suka shiga cikin gidan Ummi tana cikin tunanin me zai faru kuma yanzu da ta dawo gidan Ummi. Suna shiga Ummi na zaune ita kaɗai a falon tana breakfast. Ta yi musu sannu da kuma tambayar ya jikinki. Ta matsa ta gaishe ta cikin jin kunya, ganin take kamar kullum. Ta matsa ta gaishe ta cikin jin kunya, ganin take kamar Ummi ta san komai. Ta riko ta cikin murmushi ta ce, "Ki je ki wanka ki fito ki karya ko? Rukayya, ga farfesun kayan cikin da kika ce a yi miki." Ta kuma wai gawa. Ina yaya da kuma Sagir ɗin? Ke dai yaya ina ganin laifi suka yi mata. Ta koro su, kin san dai yanda take son Safina tun tana ƙarama. Ta so ta fiye da tilan ɗanta. Safina ta wuce ɗakinta da ke gidan sai da ta kuma watso ruwa ta sanya kaya masu sauƙi kafin ta fito falon. Har zuwa lokacin suna zaune suna tattaunawa tsakaninsu. Ta haɗa abin da take ganin za ta iya ci. A ranar wuni ta yi very silent, duk ba ta jin daɗin yanayin. Ta san da gidan mama ne da tuni ya zo, amma ta san kunyar Ummi yake yi, ga kuma Anti Rukayya. Gashi har yau bai bata wayar ta ba. Tana kwance akan kujera da ke falon ta ji ƙarar waya ta buga, ita ta miƙe saboda su Ummi sun bar falon. Ganin wanda ke tsaye a bakin ƙofar yasa ta buɗe baki. Ya ce, "Baki yi murnar gani na ba ne, Pretty?" Ta ce, "Me kake so a ɗauke mu, Sagir? Please, tun kafin su fito ka yi haƙuri ka koma." Ya karkace kai yana kallon ta cikin mamaki. "Kora ta kike yi, Safina? Ba waye kika bar shi a waje haka?" Ta ji muryar Ummi, ta zaro ido ta ce, "Ba." Ya janye ta gefe ya ce, "Ummi, ni ne wai kar in shigo." Ummi, ki faɗa mata mafita. Na fi ta iko da gidan nan ko? Ta washe baki cikin jin daɗin ganin shi ta ce, "Ƙwarai kuwa yaro na, kai dai shigo daga ciki kaji." Ya mata gwalo ya wuce abin shi direct kan dining ya wuce. Ganin Wamas ya ce, "Ummi, yunwa nake ji." Ta ce, "Me kake buƙata a kawo maka? Wayannan empty ne." Ya ce, "Tea kawai zan sha." Ta ce, "Akwai farfesu, bari a haɗo ma da shi." Ya ce, "Na gode, Ummi." Ta ce, "To ke haka ake kula da miji? Ki tashi ki haɗa mai ko?" Ya ce, "Ummi haka take yi, sai an koya mata komai." Ta yi saurin kallon shi tana mamakin rashin kunya irin ta Sagir. Ummi kam dariya kawai ta ta wucewarta ciki ta samu Anti Rukayya. "Ya kamata ku ba yaron nan matar shi haka nan, ko zai samu natsuwa. Ai mun gama shirya komai, kin san akwai bikin 'yar gidan Alhaji Mu'azzam da za a yi. Muna so a haɗa da nasu ne, haba. So kuke yaro duk ya fita hayyacin shi kafin ku bashi matar shi?" Ta yi dariya. "Kai yaya, sati 2 ne mai zuwa fa, kamar yau ne. Ai ta ce Allah ya kai mu. Mun je na ga gidan da aka gyara mashi. Gaskiya yaya, gidan kamar ba gidan da yaya Zainab ta zauna ba. Gida ya zama kamar mansion." Sai kuma jikinsu ya yi sanyi tunawa da suka yi da 'yar uwarsu. Suka yi mata addu'a. Su kuwa masoyan suna zaune a kan kujerar dining, tana zaune a kan kujerar da ke kusa da tashi. Yana shan farfesun shi yana kallon ta. Ita kuwa tana ta danna wayar shi tana faman buga game. Ji kawai ta yi ya janyo ta kan cinyar shi. Ta waro ido. Me haka? Sai an gan mu? Shine me idan an gan mu?
Su bani matata ba za su kuma gani na ba. Ina so in gama a cikin gidanmu daga ni sai ke, ba wanda zai sama na ido, bare kuma a ce mun yi rashin kunya. Ta fara ƙoƙarin sauka ya ce, "Wait, Pretty, ki bar ni in ga lafiyar baby na." Ta ce, "Please Sagir, not here. Kaga su Ummi za su iya shigowa yanzu. Mu je daga ciki tun." Ta ce, "What? Yeah, let's go inside." Ta ce, "No." Ya ce, "Yes." Ta ce, "Okay, let's go." Ya sake ta, ta miƙe tana taku ɗaya ta kwasa da gudu ta faɗa ɗakin Ummi. Kar ya kuma ja mata abin kunya. Sai da ta faɗa duk suka zabara. "Ke, lafiya? Wa ya koro ki?" Ta fara inda inda kafin ta ce, "Ba kowa, zan kwanta ne." Suka kalle ta. "Yanzu dai kin san akwai ciki a jikinki, kuma ba wai kin gama samun lafiya ba ne kike irin wannan gudu haka," cewar Anti Rukayya. Ta dukar da kanta ƙasa cikin rashin gaskiya. "Ina Sagir ɗin?" Ta ce, "Tafiya zai yi, yana falo, shi ya ce in faɗa muku." Suka miƙe ta haye gadon Ummi ta kwanciyarta. Yana tsaye suka shigo. "Tafiya za ka yi tun yanzu, Sagir?" Ya ce, "I, anti." Ta ce, "Na so mu yi magana kuwa yanzu." Ya zauna ya ce, "Ba damuwa, ba sauri nake yi ba." Ta ce, "Dama maganar tarewar ku ne Abu. Abu ya kira cewar kayanta za su iso zuwa gobe, ya turo su. Muna so a wuce da su can gidan naka gaba ɗaya." Ya ce, "Da ba a kawo kayan ba, don already an gama zuba kaya a cikin gidan." "A'a, za mu sa mata nata. Akwai ɗakuna da yawa a gidan ai." Umi ta ce, "Suna tsara gidan za ku bata musu, ku bar su da tsarin su." Ta ce, "Yaya, ba ruwanki." Ta ce, "Na yi shiru. Sagir, za mu tafi da matar taka, zan ɗan je mu yi wasu shirye-shirye, sai ana saura kwana 3 bikin za mu dawo." Ya saurin kallon Anti Rukayya cikin faɗuwar gaba. A ran shi ya ce, "Tab, ashe akwai kwana asibiti kuwa, kusan kwana 10." Yana jin kunyar su, ba zai iya cewa komai ba. Da haka kawai ya ce, "To, Allah ya kai mu." Ta ce, "Amin. Kaga ai matar ka ce, dole sai da yardar ka." Ummi ita dai ta san an yi mai ba daidai ba. Ta ce, "Yaro na, idan baka yarda ba ka faɗa, ka faɗa fa." Ya ce, "Ba komai, Ummi." Ya miƙe tare da cewa, "Ni zan tafi, ina Safinar?" Anti ta kwala mata kira, dama bata kwanta ba, jira kawai take yi ya tafi. Ta ɗauka ya wuce ta fito. Kallonta kawai yake yi da alamar akwai rigima. Yana ganin ta ƙaraso ya ce musu, "Sai an jima." Ya fita. Anti ta ce, "Ki raka shi mana, haka ake kula da miji? Gaskiya kina buƙatar lectures." Ita dai ba choice, haka ta kama hanya ta bi shi. Tana sa kafa a waje ta ji an fisgo ta ba tare da ta shirya ba. Ya ɗaga ta cak sai bakin motar, ya buɗe baya ya saka ta ciki, shi ma ya shiga. Sai kallon yadda yake huci take yi yana zama ya locking ɗin motar. Ya kalle ta cikin ido, ita kanta ta ji tsoron shi yanda idon ya yi wani irin ja tsabar tashin hankali. Ke kika ce ma anti zaki bi ta ko yaya? Safina, wani irin hali kike son in ki jefa ni ciki? Kin sani ba zan iya kwanaki ba tare da ke ba. Kina son in faɗa halaka? Ya dafe kanshi ya kuma ɗagowa. Pretty, why? Saboda kin ga na damu da ke, saboda ina buƙatar ki a tare da ni, shi yasa kike hora ni? Ta kalle shi cikin rashin fahimta ta ce, "Ka yi haƙuri, ban san cewa ranka zai ɓaci har haka ba. Da ban gudu cikin ɗakin ba." Ya ce, "I'm not talking about that. Me yasa zaki ba anti Kaduna?" Ta zaro ido, "Kaduna? Ni? Wallahi ban ce zan je ba." "Okay, listen, ki taimake ni ki ce mata ba za ki je ba. Za ki tsaya a nan, please." Pretty ta ce fa har kusan kwana 10 fa, wallahi ba zan iya ba, ya faɗa cikin tsananin damuwa. Ya ɗan matso jikinta ya riƙo hannayenta. Pretty, kin san ba zan iya kwana ɗaya ba tare da ke ba. Ta shagwaɓe fuskar ta ita ma ta ce, "Wallahi ban san da zancen tafiyar ba. Na yarda da ke, baby, amma ki taimake ni ki ce mata ba za ki je ba." Ta waro ido, "Ni? In ce ba zan je ba? Wallahi ba zan iya ba." Cikin fushi ya ce, "Okay, ki je kawai, ki tafi ki bar ni. Ba damuwa, I will be fine." Ya buɗe motar zai fita, ta riƙo shi. Ya tsaya amma ya ƙi juyowa. Ta yi saurin motsawa ta rungume shi ta bayan shi, sai da ya fusgo numfashi cikin ƙarfin hali ya cire hannayenta da ke cikin shi ya ce. Ta yi shiru tana mamakin halin Sagir yanda ya ɗauki abin da zafi haka. Shi kuwa sai da ya jinyar kanshi saboda rungumar da ta yi mai. Ƙarfin hali kawai ya fita. Sai da ya saita kanshi kafin ya buɗe gaban motar ya shiga. "Ka fita, zan tafi. Ko in bar miki motar ne in fita a ƙasa?" Ya faɗa cikin sanyin murya tana kallon shi. Haka ta fita ta kulle mai motar ta fara tafiya tana waiwayen shi cikin damuwa. Haka ya ja motar ya tafi. Yau ya tuna da gidan uncle, can ya tafi. Ko da ya shiga ba kowa a falon, har ya shige da ɗakin shi. Kamar yana ciki, komai tsaf. Ya fara tuɓe kayan jikin shi. Sai da ya wanka ya fito ɗaure da tawul a ƙugun shi. Jallabiya kawai ya zira ya kwanciyar shi. Baccin shi ya sosai, bai farka ba sai kusan ƙarfe 3. Cikin sauri ya duro daga kan gadon saboda bai yi sallar azahar ba, kuma yana so ya je ya ba Safina waya kar ta tafi.
Ba su yi sallama ba don ya san bai isa ya hana ba, don haka cikin sauri ya shirya. Sai da ya fito suka haɗu da Anty Nina ta saki baki. Yau a gari, in ji maki baƙo, batan kai kai. Ya yi dariya haɗe da sosa kai ya ce, ai tun ɗazu ina nan gidan. Ai ban sani ba, Hajiya Halima ta kira ni na ce baka zo ba. Safina sun tafi ko? Ya zaro ido, sun tafi? Ta ce a faɗa ma daɗin ku sai ana jibi biki. Minal ma sun je ganin dangin mamansu. Sai a ci gaba da shirye-shirye ko? Na ji ma tafiya za ku yi bayan bikin ko? Ya ɗan saita kanshi cikin dauriya ce i. Ta ce Allah ya kai mu. Amma ai za ku dawo ta haihu a nan ko? Ya ce sai dai mun gani. Ya faɗa tare da cewa anti bari in je wurin Yusuf. Ta ce a dawo lafiya. Na san zan riƙa ganin ka yanzu tunda ba ta gari. Bai ce komai ba saboda yana cikin damuwa sosai. Yana fita ya kira Yusuf ya ɗaga cikin shaƙiyanci. Angon Safina, baban bebi, kana ina ne? Dama yanzu zan zo neman ka. Cikin dauriya ya ce gani nan zuwa yanzu. Ya katse wayar. Ya same su shi da Dr. Ahmad suna duba IV. Ya ce da ban zo ba, yi za ku yi ba da ni ba? Yusuf ya ce mun isa, ai ba mu isa ba. Ahmad ya bashi hannu ya ce sai baban bebi. Cikin murmushi ya ce ku tsaya wasa sai na haifi biyar kafin ku yi ɗaya. Ahmad ya ce ina, ni ma na kusa shigowa gari. Yusuf ya ce mutum in ka sun daidaita da Humaida aurensu. Mutumin kafa sun daidaita da Mafida da Humaida aurensu nan da wata 3. Ya ba shi hannu. Ina taya ka murna mutumina. Allah ya kai mu lokacin. Sun daɗe suna tattaunawa akan yadda bikin zai tafi. Duk kawai yana matsewa ne tare da jin kewar bebin shi. Gashi bai bata wayar ta ba. Har suka rabu lokacin dare yayi amma yana tunaninta. Haka ya ga wannan daren cikin damuwa har zuwa wayewar garin. Ita kuwa Safina tana can tana karɓar gyara a wurin Anti Rukayya, sai dai kasancewa tana da ƙaramin ciki yasa ba kowane irin abubuwa suke bata ba. Musamman ta kawo mai mata gyaran jiki ciki da waje. Ita kanta ta san ta fara canjawa, sai dai ita kanta tana fama da kewar mijin nata. Ba wai ba ta da wayar da za ta kira shi ba ne, a'a, ta san halin shi. Rigima zai sauke mata, amma ita ma tana ji a jikinta cikin kwana biyun nan. Shi kanshi shirye-shiryen bikin nasi ya ɗan ɗauke mai hankali kaɗan da kuma kewarta, saboda ko da yaushe yana tare da Prince ana shirye-shiryen event. Bayan kwana 7 da na leƙa Kaduna na ga Safina, ni kaina na san Allah ya yi halitta. Wani irin kyau da sheƙi da ta yi, komai ya ƙara cikowa, ta fito fes kamar ba ka sace ta ka gudu. Ta yadda tana sheƙi da ɗaukar ido. Sauran kwana 2 su iso Abuja, anti ta fara bata wani kwaɗon kunun aya. Aya da kwakwa da dabino har da cikui, sai an niƙa a tace da kauri ta zuba mata zuma da kuma Peak milk da ba suga. Ita kanta tana jin canji a jikinta, ga har wani yoyo take yi tsabar tsimin da take yi laftawa. Ita kanta a matse take saboda yanda cikin ke sa ta jin feelings. Ta yi kewar Sagir sosai, musamman yanda yake jagwalgwala ta da kuma jiyar da ita daɗi. Duk ta matsu ta gan shi. Shi kam Sagir ya gama shirya komai na tafiyarsu, yana lissafi ya san gobe dole a dawo mai da mata. Tun wajen ƙarfe 11 na ranar ya isa gidan mama, yana yin sallama ta ce lafiya? Ka san dai ba ta gidana bare a hana ni sakat. Ya dariya ce mama ina wuni? Ta ce lafiya ɗan ana ce. Ai Rukayya ta min daidai, kaga ta samu lafiya da ɗan banzan nacin tsiya. Shi dai kujera kawai ya samu ya miƙe yana murmushi. Abin shi na farin cikin ya san yau zai ga farin cikin shi. Suna isowa cikin gari, anti ta kira Zaliha ta ce za ta kawo mata amanar Amar ya bata so Sagir ya bata bata so amanar Amar. Bata so Sagir ya bata masa aiki sai an danƙa mai gaba ɗaya don sun san hali. Har kusan la'asar yana gidan mama sai da su Yusuf suka kira shi ya bar gidan gaba ɗaya. An gama shirya duk abin da ya dace, Abba ma ya dawo. A haɗa ma amare gidajensu komai ya ji, sai dai mu ce masha Allah. Humaida ta saki jikinta sosai ta rungumi sabon masoyinta suna shan soyayyarsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami Hibba nake muku fatan alkhairi.